Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin Kasuwa Aka Yi Miki Dole da nasihar Lahadi da kuma maimacin shirin Lafiya Uwar Jiki. Amma kafin nan ga labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya ki cewa ufan akan yiwuwar tsawaita yarjejeniyar fitar da hatsi ta tekun Bahar Aswad wanda ke karewa a gobe Litinin. A wata hirar tarho tsakanin shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa da Putin, sun tattauna akan muhimmancin samar da hanya mai ɗorewa ta fitar da hatsi daga Rasha da Ukraine zuwa kasuwannin duniya, a cewar ofishin shugaban ƙasar na Afirka ta Kudu. Sai dai ba a yi wani ƙarin bayani ba akan batun. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya buƙaci Putin ya tsawaita yarjejeniyar ta tekun Bahar Aswad, kana a haɗa bankin harkokin noma na ƙasar Rasha Rosselkhozbank a cikin tsarin biyan kuɗi na ƙasa da ƙasa na SWIFT. Amma Guterres bai samu wani martani ba, a cewar kakakin Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar Juma'a. Rasha ta ce za ta amince da tsawaita yarjejeniyar bisa sharadi ɗaya, inda za a yarje da sharuɗa da za ta gindaya wurin aiwatar da yarjejeniyar. Wakilan 'yan ƙasar Sudan sun isa birnin Jidda da ƙasar Saudi Arabia domin fara tattaunawa tsakanin rundunar RSF da sojojin gwamnati, a cewar wata majiya tana faɗawa Reuters a jiya Asabar, bayan watanni 3 da fara faɗan tsakanin ɓangarorin biyu. Saudiya da Amurka da suka shirya tattaunawa ta baya sun dakatar da ita a farkon wannan watan Yuni bayan karya yarjejeniyoyin tsagaita wuta. Saudiya da Amurka ba su riga sun tabbatar da fara tattaunawa tsakanin bangarori masu rikici da juna a Sudan ba. A gefe guda kuma, ƙasar Misira ta kaddamar da wani shirin shiga tsakani a ranar Alhamis, wani yunkurin da ɓangarorin biyu na Sudan masu alakar kudda kudda Alkahira suka yi marhabi da shi. Wasu jerin shirye-shiryen tsagaita wuta ba su yi nasarar kawo ƙarshen faɗan ba wanda ya barke a ranar 15 ga watan Afrilu tsakanin sojojin ƙasar da rundunar RSF a kan neman shugabanci. Wasu da ake zaton 'yan ta'adda ne sun kashe wani ɗan sanda da fararen hula huɗu a yankin Tillaberi da ke kudu maso yammacin Jamhuriyar Nijar, a cewar ma'aikatar sojin ƙasar, a wani wuri da dubban mutane suka tsere wa tashin hankalin mayaƙan jihadi a wannan wata. Sanarwar sojin ƙasar ta ce harin da aka kai a ranar Juma'a ya auna wani rukunin 'yan sanda ne da ke yi wa wani ayari rakiya a kusa da iyakar Burkina Faso. Sanarwar ta ce an kashe mutane biyar, kana aka jikata wasu 19, ciki har da jami'ai bakwai da sojoji biyar da kuma fararen hula bakwai da dukkaninsu ke kan hanyarsu zuwa babban birnin ƙasar Yamai. A ɓangaren abokan gaban kuma, an kashe 'yan ta'adda guda biyu, a cewar sanarwar. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Miliyoyin mutane sun sha fama da tsananin zafi mai hadari a Amurka a jiya Asabar, yayin da yanayin zafi na tarihi ya ratsa a nahiyar Turai da kuma Japan, a wani misali na barazanar sauyin yanayi na baya-bayan nan. An yi hasashen wani mummunan yanayin zafi zai ratsa daga California zuwa Texas, inda hukumar harkokin yanayi ta ƙasa ta yi gargaɗin samun tsananin zafi mai haɗari a ƙarshen mako. An yi hasashen samun tsananin zafi a yau da rana da zai kai tsakanin maki 10 zuwa maki 20 na ma'aunin digiri Fahrenheit da ba saba gani ba a kudu maso yammacin Amurka. Jihar Arizona, ɗaya daga cikin jihohin da yanayin zafin ya fi shafa, mazauna wurin sun sha wahalar zafin rana da ke kwashe lokaci mai tsawo kafin ranar ta kau. A ƙarshe, hukumar kula da ayyukan jin kai ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta kwatanta sharuɗan da gwamnatin ƙasar Siriya ta ɗora wa aikin kai kayan agaji daga Turkiya zuwa arewa maso yammacin Siriya da abin da ba za a lamunta da shi ba. Makomar aikin kai kayayyakin agaji ta kan iyakar arewacin Siriya ta fada cikin rashin tabbas a ranar Talata, bayan da kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya gaza amincewa akan shawarwari guda biyu da ake kalubalantar su na tsawaita kai kayan agaji daga Turkiya ta kan iyakar Babal Hawa.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
Shirin VOA Hausa, kasuwa a kai miki ne, kasuwa.
Jama'a, sannunmu da sake saduwa a shirin Kasuwa a Kai Miki Dole, wanda ni Hassan Umar Tambuwal na shirya kuma zan gabatar. A yau shirin ya leƙa a kasuwar Ojo da ke cikin birnin Ibadan.
To wai sai kin zaɓa sa'an nan ke haka nan ake yi.
I no want pepper. Madam, me pepper, comot pepper, put this one.
Ni Muhammadu Rabi'u nake, kuma Ƙauren Namo da nake. Abinda ake sayan buhu 30,000 muke sayan shi.
To a ina kuke sayan shi?
Nan cikin Bodija muke sayan shi, nan cikin Ibadan.
To yanzu na ga kana auna ata ata.
Kwarai ko Alhaji.
Nan wannan babban kwakwo nawa kake auna shi?
Abinda muke auna shi 900.
Wancan ɗan ƙarami fa?
Wannan rabi 400. Akwai babba, akwai ƙarami.
To idan mutum ya zo ce shi na sayan buhu, kana samo mishi buhu?
Ana samun mai buhu ƙwarai kau, ko 10 ko 5 yake so za a samun mashi.
Yanzu a yini kana sai da buhu nawa a wannan kasuwa ta Ojo?
Gaskiya a wuni ina sai da buhu ɗaya.
Duk kasuwa kana zuwa?
Eh, duk kasuwa ina zuwa.
In wani ya zo ya ce ka bashi ata kamar na ₦50, sai ka ce babu, me yasa?
Naira, saboda abun ya yi tsada ne Alhaji. Abun ya yi kuɗi ne wallahi. Ko na ₦100 ma sai dai mutum ya runce idanu ya bayar. Wasu ma ba su ba da na ₦100. Ni ne ke tausayawa ina ba da na naira.
Ni sunan irin wannan ata da kake
sai? Wanga abun da suna na shambo. Su Yarbawa suna ce mai bawa.
Sunana Aminu Mika'ilu. Ina sana'ar kabeji, kayan salad, probin kayan fried rice da kabeji.
Ya wannan sana'a ke tafiya?
Alhamdulillah, muna dai fama da rashin kuɗi, amma kuma alhamdulillah kayan tafiya. Ana dan samun bakin gwargwadon nan da
Jama'a na sayan kabeji da salad da sauransu dai?
Duka ana sayi insha Allah. Suna dai kuka da rashin kuɗi, amma haka nan sukan daure suna kabeji kenan.
Wannan shine kabeji?
Eh, wancan green beans, wannan green pepper, wannan lettuce, wannan albasa kenan, spring onions.
To ya kake sai da wancan dunkule na kabeji?
Wannan dunkule na sai shi 300.
To wancan kamar rabi ko?
Wannan rabi yankan ya 100 yake sayarwa.
To wancan wake ne ko?
Wake ne na bature wanda ake yankawa, ba barewa ake bashi. Jollof ake dafawa da shi, jollof rice ko irin fried rice ɗin nan.
To yanzu kamar wancan wake yana nawa?
Wancan kamar shi zai kai 100. Wannan green pepper ne.
To shi ko fa?
Wannan 200, wancan 300.
To wannan shi ko fa?
Wannan shine salad. Ana ɗiban shi ne shi a ɗiba na 200, na 300, na 500, duk wanda ka zo za a sayan maka.
Kamar mutum ya zo da ₦50 za ka sai da mai salad?
A na salad ₦50 ya yi kaɗan, sai dai na 100, 200, 300.
To ita albasa fa?
Yawa, albasa ita ₦50 50 ne.
Kuma na ga kamar ganye ta ɗanya ce.
Eh, albasan turawa ne na spring onions haka.
Babu irin dunkulen nan?
Ba irin ta ba ne, wannan na turawa ne, na wanda suke da fried rice, ita da jollof rice.
To ita nawa aka sai da ɗaurin nan nata?
Ana sai da shi ₦100 100.
To yanzu a yini kana sai da guda nawa?
A yini nakan sai da kaman ɗauri 20 ko 30 haka ne kasuwa ta kama insha Allah.
To shi ma salad nawa?
Shi kuma salad na ɗauro kamar na 5,000 nakan sai da shi haka. Shi girbi ana kilo ne, nakan so kilo 3, kilo 2 kuma ya ƙare insha Allah.
To nan kilo kilo haka sai suwa ko kwara kwara?
Eh, nan kwara kwara nake sayarwa, ni ne can nake so kilo kilo.
Kuma yanzu in ka haɗa dukkan waɗannan kayayyaki naka, a yini kana nawa?
A yini insha Allah in Allah ya kawo kasuwa 30,000 ɗin nan ko 25 nakan yi insha Allah.
Bayan nan kasuwar Ojo, ka taɓa zuwa wata kasuwa ka kasa waɗannan kayayyaki?
Ina zuwa kasuwar Maniya, nan ma ina ɗan kakkasawa kamar yadda nake haka. Ran da ba kasuwa kuma in ɗan je in aikin gona na in tashi.
Jami, da me kake saida a wannan kasuwa ta Ojo?
Muna sai da tafarnuwa, sannan da citta, sannan kuma da suɓo, sannan kuma da kanumfari, sannan kuma da masoro, sannan kuma da sannan shi kuma wanga tumeri.
To yanzu waɗannan abubuwan da kake sayarwa, kamar na nawa kake sayar da su?
Eh, citta ɗanya muna saidawa ₦100.
Busassa fa?
Ita ma busassa muna saidawa ₦100. Tafarnuwa ita ma ₦50 ne muke saidawa kuma muna saidawa.
A wannan ɗauri da na gani na leda?
Eh, ƙarami da babba duk.
To na ga masoro, na ga kimba, na ga kanufari, shi kuma na nawa ka kulla?
Eh, kanumfari muna kulla shi ₦100, shi ma masoro muna kulla shi ₦50, sannan kimba muna ɗaura ta ₦100 ita ma.
To wannan kace cinnamon ne?
Eh, cinnamon.
To nawa kake sai da shi?
Shi 250 muke saida shi gaskiya.
Duka koko ɗaya guda ɗaya?
Guda ɗaya kawai muke saida 200. Ana ɗaura mana su cikin leda kwara shida ne, kwara uku ake bamu 15 muna saida.
1,500 kenan.
Eh, 15 ake bamu su sai muna saidawa 200, 150 kuma duk ana saidawa.
To yanzu kamar a yini kana nawa?
Gaskiya a yini insha Allah ko ban yi ba, in mun je kasuwa zan iya 15,000 kuma zan iya 20,000.
To a tsakanin citta ɗanya da busassa da tafarnuwa da masoro da kimba da ɗayan miya, Har da shi kanumfari ɗin, wani ya ciniki?
To gaskiya kanumfari gaskiya ana sayen shi sosai, kuma da jinja duk ana sayen ta.
Wato kamar citta kenan.
Eh, yau duk ana sayi da su, duk ana sayi, duk ana samun cinikin su gaskiya. To sannan da kuma da tafarnuwa ga ta nan, kuma da sannan da suɓo duk ana sayi, ba abin da ba a saya.
To idan mutum ya to da naira ta 200 ko 300 ko 400, za ka auna mishi soɓo?
Gango biyu 300 za mu.
To wannan sana'a tana biya ma buƙata?
Sosai ma insha Allah.
To faɗa mana abin da ka taɓa yi a cikin wannan sana'a.
Baki na wata 3 nan garin.
To a cikin wata 3 me ka samu ga wannan sana'a?
Gaskiya alhamdulillah na samu bakin gwargwado.
Ka samu riba?
Eh, sosai ma kuwa.
Za ka ɗan faɗa min kaɗan yan riba da ka samu a cikin wata 3?
Lallai insha Allah na samu kimanin riba ta kai naira 70,000.
To gashi na ga kuma sana'a ƙarama ce a cikin baro.
Eh. Karama ce eh ba.
To a nan gaba kana da niyyar ka buɗe shago domin yin wannan sana'a?
Lallai ina da wannan niyya insha Allah.
Wannan.
Biyu 150.
Give me change now.
Wagga ɗari.
You know, you don't change.
300 kika bani.
To a halin yanzu dai gani nan cikin kasuwar ta Ojo Ibadan. Na yi kicibis da wani mai sana'a a kan baro inda yake sai da abubuwa kala-kala. Yallaɓai, ina sunanka?
Sunana Umar.
Umar, dame dame haka saidawa akan wannan baro?
Da aya da dabino da kwakwa. Kuma ciniki mun gode Allah ana samu fi sabilillahi. A dangance da kasuwancin mu kuma muna gani ci gaba albarka annabi da alkur'ani.
Ba na ga kamar aya kala biyu ce, akwai busassa akwai ɗanya.
Eh, wannan ita ce waiwai, wannan kuma ita ce fresh wanda ake jika, wannan kuma girana.
Wato waiwai kamar a ce ƙanana kenan da Yarbanci.
Eh, ƙanana kenan.
To kuma in ka ce fresh da Turanci kamar a ce kamar ɗanya haka. Sayan ɗanya ce ko busassa?
Gaskiya an yi sayan ɗanya.
Eh, Malam Umar, nawa nawa ake sai da wannan kullin dabino?
Wazo ake sayar da shi.
₦50.
Wancan ₦100 ne. Akwai wanda suke kira da agulo gwangwani na madara kenan, shine 200. Wancan kuma yan roban ₦100, wannan kuma suna kiran shi biyu wazo.
Ita wannan kwakwa ita ko nawa? Yanka yanka.
Wazo wazo ake saidawa.
To don kullin kwakwa haka in ba a fasa ba shi ko nawa?
Akwai na 350, akwai na 400, akwai na 300, akwai na 250.
To a halin yanzu kuma na zagaya wani layi inda na iske ana sai da albasa.
Sunana Mamuru Nafi, ina sana'a albasa, na sana'a sai da kifi.
Ga yamma masu saurare, nawa nawa ka kasa?
Wannan 500 na kasa, wannan ₦100, wannan 200, wannan 1000 ana sai da 800, 800, wannan 500.
Dan ƙaramin can fa?
Wancan 300 ne.
To ya cinikin albasa ke tafiya a wannan kasuwa ta Ojo Ibadan?
To cinikin kasuwar nan sai dai mu ce alhamdulillah, saboda suna sai kaɗan kaɗan bisa ga abubuwan sayin tsada, suna kiran ba kuɗi a Najeriya.
To kamar da wace jiha da wace jiha ko wani gari da wani gari kai sana'a albasa?
Ya wannan jihar ne kawai ne sana'a albasa.
To kifi fa?
Ni na sai da kifi a Delta State Warri, na sai da kifi a Imo State a Owerri, na sai da kifi a Rivers State a Port Harcourt da ƙauyukan nan na sai da kifi sosai irin Ahoada, Elele, Ilimiri, duka na sai da kifi a can, irin Ebema, Umok, duk na sai da kifi a can ƙauyukan na Rivers State.
To yanzu kana ɗan jin Yarbanci?
A'a.
To yanzu idan mai saye zo ce ma elo elo, mi za ka gaya mishi?
Zan ce mai 7700.
To in ya ce ma PC, me yake ne?
Zan ɗebo gyara in samu, saboda ina ganin kamar haka yake ne in samu gyara.
To in ya ce ma tafi miha, mi ya ce?
To kamar yana ne in bar mai haka nan.
Ka zana ƙasar Ibo ka ɗan daɗe.
To ƙasar Ibo gaskiya ban daɗe sosai ba, na yi kun shekara 3.
Idan kana son ka kira mutum ka ce ya zo ya sai albasa da yaren Ibo, mi za ka ce mishi?
Ya nunu.
To in kifi na, mi za ka ce mishi?
Ya anu azu.
In ya sayi ba daidai ka son ka ce mai ya tafi, mi za ka ce mishi da yaren Ibo?
Gawa nunu.
A halin yanzu na fito daga cikin kasuwar Ojo, na yi kicibis da wasu masu sai da waifa, wato share gilashin mota, kusa da kasuwar bakin titi. Yallaɓai, ina sunanka?
To sunana Awwal Adamu Hamza. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, kuma muna godiya wannan sana'a tamu da muke yi, muna samun na abinci, Allah ya ƙara buɗa mana. Waifa ce ga ta nan muna sayarwa a kan titi, waifa kala-kala ce, ta kai kala biyar ma haka, sai wacce mutum yake so.
To kamar nawa nawa kuke sai da wannan waifa?
Eh to waifa akwai muna sai da ta 1,500, ta 2,000, akwai ta 3,000, akwai ta 5,000 ma.
Kamar gashi kuna bakin titi a nan bakin kasuwar Ojo, ba ku ganin cewa akwai haɗari zama bakin titi kowane lokaci?
To ya za mu yi da abin da Allah ya kaddara mana, fatan mu dai kawai Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu kuma ya ba mu sa'a.
To yanzu a yini kana sai da waifa kamar nawa?
Eh, a wuni ina sai da waifa kamar guda 20, 15, Duka idan ana ruwa ma sama da haka ina sayarwa.
Kana sai da waifofin ƙananan motoci ne ko har da na manyan motoci?
Eh, ba wanda ba ma sayarwa, kowanne mutum ya zo muna da su.
Da waifar ƙaramin mota da kuma waifar babban mota, wacce an kafi ciniki?
Yawwa, to gaskiya an fi cinikin ta ƙaramar mota saboda su ne ko da yaushe muke tare da su, mai babban mota ma kafin ya wuce mai karama ya.
To kamar waifofin akwai na Pijo, akwai na Volvo, akwai na Datsun, akwai na Nissan ko?
Yawwa, eh, muna da na Nissan, muna da na Benz, Mercedes haka, muna da na Toyota Corolla, Camry da sauransu dai.
A nan shirin Kasuwa a Kai Miki Dole zai dasa aya, sai wani mako a ji mu da wani sabon shirin. A madadin sashen Hausa na Muryar Amurka, ni madugun shirin Hassan Umar Tambola ke cewa mu zama lafiya.
Shirin VOA Hausa. Kasuwa a kai miki ne, kasuwa. Kasuwa a ƙasashe kasuwa.
Masu sauraro, kada a shafa, har yanzu ana tare ne da sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga nasihar Lahadi.
Barkanmu da safiya masu saurara na. Sunana Reverend Abutsa Allanana daga Gwanto cikin ƙarama hukuma ta Sanga Local Government, Kaduna State. Da safiya nan muna karantawa cikin littafin Matta Sura 5 aya 7. Maganar Allah na cewa albarka ta tabbata ga majiyan tausayi, domin su ma za a ji tausayi su. Ina so in yi magana akan jin tausayi, jin tausayi. Tausayi hali ne mai kyau. Tausayi hali ne wanda Allah ke buƙata duk mabiyarsa su kasance da shi. Gama a littafin Luka Sura 6 aya 36, littafi na cewa ku kasance masu tausayi kamar yadda Uban naku yake mai tausayi. Wato Allah yana bida mabiyansa, masu bautansa, masu ibada su kasance da halin tausayi. Idan akwai tausayi a cikin shugabanni, babu shakka za su kula da talakawansu. In akwai tausayi a cikin iyaye, za su kula da iyalansu. In akwai tausayi a cikin jagorori na jama'a, babu shakka za su ba su haƙoƙinsu. Rashin tausayi ne yakan sa a hana wa mutane haƙƙinsu. Rashin tausayi ne yakan sa shugabanni su yi rashin adalci ga mulka mutanensu. Domin haka ina kira da babban murya mu zama masu tsoron Allah, mu sa tausayi a zukatanmu, mu kuma tafiyar da al'amura cikin halin tausayi. Domin tausayi na bayyana tsoron Allah a cikin mutane. Ta wajen tausayi ne za a iya bunƙasa zaman lafiya a ƙasa. Ta wajen tausayi ne za a iya biya wa mutane haƙoƙinsu. Har kowa ya zauna a walwala, yana ta farin ciki, yana ta godiya. Allah ya sa mu zama masu tausayi. Allah ya sa mu zama masu tausayi. Allah ya sa albarka. Amin. Amin.
Madalla, yanzu kuma sai maimacin shirin Lafiya Uwar Jiki.
Jama'a masu sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki tare da ni Hauwa Umar. A sati 2 da suka gabata, shirin Lafiya Uwar Jiki ya tattauna akan awon ciki da ma irin illolin da ke tattare da rashin yinsa a lokacin da mace ke ɗauke da juna biyu. A wannan makon za mu yi magana ne akan irin abincin da ya kamata mace mai ɗauke da juna biyu ta riƙa ci domin lafiyarta da na jaririn da ke cikin cikinta. Amma kafin mu shiga cikin shirin, bari mu ji daga bakin wasu 'yan jihar Maraɗi na Jamhuriyar Nijar kan mahimmancin awon ciki a wurinsu.
Eh, awon ciki gaskiya yana da mahimmanci ga mace don kina bincikan lahiyar ki da ta jaririn ki, ka san lahiyar da ke gare ke mace da jaririn da ke cikin ciki. Amma suka akwai wasu mata da sai su yi kwanci sai watanni sun ta yi sa'an nan su ta yi awo. Tun wata 3 ya kamata a ce mace ta yi awon ciki. Kenan su likitoci sun san lokacin da za su ce maka ka dawo wani wata ka dawo, wani kuma ana ce maka sati 2 ko wata 2 ka dawo ka yi awo. Kuma duk yawanci ma yanzu awo in dai ba wani examen ba za ka yi, akwai sauƙi cikin ya kenan, ba ka tsaya jiran sai an ce maka ma ka tafi.
Awon ciki yana da muhimmanci ga ɗiya mace duka. Yana da muhimmanci sosai, yana da kyau.
Kula da ɗanki da ke da kanki da lahiyar jikinku gaba ɗaya. A'a, ni lahiya ta lau wallahi, wata 3 kuma na tayi awo. Yana da kyau mace ta tayi awo wata 3. Wata mace tana da ciki kafin wata 3 tana ta samun matsala, wata kuma sai ta wuce wata 3 yanzu kai ya waye kenan kai tsaye ka wata 3 nan ka tayi a maka awo. In ma baka tayi ba likitoci wata 3 nan ka wuce sun ka tayi suna yin waɗa su ce ai ka wuce lokacin awo wata 3 baka zo aka maka awo ba.
To awon mata dai da muke zuwa yana da muhimmanci. Dan dai in kana zuwa awo ana ganin ɗanka in ya ƙaru in ya rage dukkan ana gani. In kana da lahiya, in cikin kana lahiya lau sun sani suna faɗa mu. In kuma baya da lahiya suna gaya masu ce cikin nan lalle akwai matsala. To kenan ko ai kaga muhimmancin shi, tunda in ba lahiya an tarbi magani tun da wuri ko an ga baka lahiya. In kuma lahiyar ka lau ka ci gaba da awon ka duk wata zuwa wata ka tai ka siyo ma awon ka ka dawo. Ko maganin nan da ake baka na ƙarin jini, kaga in kana shan shi baka samun matsalar jini. In kana shan shi baka samun matsalar jini wurin aihuwa, saboda wani bi yawanci wurin aihuwa ana samun matsalar jini. To in ka tsaye dai ka sha shi yadda suka ce maka sha shi dai, gaskiya ana dacewa ba a samun matsala.
Zuwa awo abu ne mai muhimmanci ƙwarai. Tun ma kai haihuwar mu ma ana zuwa awo. Dan kawo awo yana da muhimmanci. Bisa ga ɓangaren haraka awon nan ne ake gano mace in tana da wata matsala sai a gano. In ka aka zamana haka nan ba awon nan, to shi ke sanyawa sai ka ga wata matsala. Gashi ma ana awon ma kana ganin mahiyawanci sai ga ana kwasa mutane mace dan abu da ya samu rashin kiyayewa likitoci abubuwan suke gaya masa su kiyayewa sai ga an kai su ana kuma duk wannan abu fa hudubobin da likitoci da suka musu ba su bu ba shi ke kawo wanga washin fa. Mun san komai daga Allah ne. In Allah ya baki juna biyu ki aiki da ƙarfin mijinki, ki lissahi da mijin kuma kake aza mai laruri wanda ya wuce ƙarfin shi saboda Allah. Ka ga nan wurin mata ba su da lissahi, nan akwai macen da sai ta aza maka abin da baka da shi saboda tana da wannan juna biyu. Sannan kai kuma namiji kakkai kwance gaba matarka tana da juna biyu ka ce ba ka dan taimaka mata dan wani abu na kwaɗe da sauransu. Akwai mutane wani sai su kwance gaba.
Wani ɗan kwai wata anta.
Madalla daidai ƙarhinka, ke kuma ki yi haƙuri bisa ga yadda ya yi miki bakin ƙarhin shi. Nan wurin kowa na da laifi, amma ya kamata kowa ya makai ne adalci. Hatta ga wani gida ana sayo ma mace naman shika 10 shika 20, ai gida kaza ana kaza. A'a, in ya so miki dala 50 ko 40 gare shi ya haƙuri.
Sunana Malam Ya'u aski bakin Ikwal Madrasa mai da Mamuda Maradi. A alhamdulillah, awo yana da muhimmanci mana. Duk wanda ke da hankali ya san kulawa da lahiya shine gaba ga komi. Kenan in mace ba ta zo awo, kenan kai namiji ka ce mi in ta zo da wata matsala ka ce gaga. Kenan dole in mace tana da matsala kenan sai an ta likita a gane. Kenan tana zuwa awon nan ana iya gano wata illa ko ga cikin ta ko kuma gare ta kanta. Kenan kaga ana zuwa awo tasirin shi kenan yana da muhimmanci.
Me kuke fahimta game da mata masu juna biyu?
Kenan in mace tana da juna biyu kenan ai kaga canjin yanayi ne take samu mai yawa ba kala guda ba. Kenan tana yawa ta ce a ita ruwan ma ta isa masu sanyi, kaga ko ruwan sai suna mata illa ga jikin da ko inda tana juna biyu. Kenan amma in ta ce su take so sai a mata hikima tuwanci ba dan wani abu dan lahi ki kiyaye shan ruwan nan masu sanyi saboda abin da ke cikin cikin ki.
Ni suna na Isaka Isaka. A matsayin ka na magidanci, duk lokacin da aka ce mata kana da juna biyu kan ga wasu abubuwa na sauyawa irin cuce-cuce da rashin lahiya da sauransu wanda baka san da su ba a can da. Yana da kyau a ce ana kula da ita zuwa likita domin diba wannan karuwa da aka samu, tunda kowa na murna da aka yi shi a yawa. Kai kanka abu ne mai murna mai jin daɗi gare ka a ce mata ka tana juna biyu, to takan shiga cikin irin kwanukan mai irin na yaron ciki.
Madam Umar Hajiya Adama ma'aikaciyar jinya ce kuma shugabar asibitin tashar Sarki a jihar Maradi. Ta yi mana bayani akan irin nau'ikan abincin da ya kamata mace mai ɗauke da juna biyu ta riƙa ci a hirarsu da Mansur Sani. Ga kuma yadda hirar tasu ta kasance.
Mace tana son in tana da ciki gaskiya a taimaka mata da abincin da ke kara mata jini da kuzari a jikinta. Kamar ka diba duk abin da ke sa jini ke rashin amfani, kamar wani miyan kuka, wani me ake ce mishi da suna nama, kamar kihi aka wani anta daidai gwargwado. Ba a ci a za cikin ini guda ba a ce ta samu anta, ta samu nama, ta samu kihi, ta samu wani wake, ta samu a'a, cikin waɗanda abin da aka zana ma dai ko kaɗan kaɗan ta kuku ta same su za su ji daɗi. Saboda me? Dan shi su mata kuzari a jikinta. Mace mai ciki tana da buƙata sosai alima iri iri rich en fer, tana son rich en protein, duk abin da San dai mutum da ɗan adam na ci, mace mai ciki ya kamata a ce an kamata su. Kenan namiji in kai ta in kwai ka samu kaɗan a kamata shi, in ka samu ɗan wani ɗan kihi ka mata, in wata an ta ka samu ka mata. Ke kanki madam, in ki tashi kina aikin gani miya kuka ki miya kuka ga tana ko ina samu wani zogale, duk abin kika san zai kara miki jini kake ce ki kyamashi, ya kamata a ce kin same shi kin ci shi. Kamar zaka ɗauki nan ƙasa ga tan maraɗi ba a samu komi akwai shi wanda ya zama legume akwai shi.
To akwai lokacin da mata idan suna da juna biyu suke fama da shan yaji ko tashi ko kuma tanka. Akwai wani illa a tattare da shi ko kuwa a'a, yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata mata su rinka yawan ci a lokacin da suke ɗauke da ciki ko juna biyu?
Kowa san illatar shi, saboda tashi in kika ci shi wannan zai zo miki wurin ba haya, za ki sha matsala. A kaɗan kaɗan kina yi har ya kai wurin naƙuda. Shi ke ganin wata mace wallahi sai gama sai ta game, saboda me? Ta ci ta shi har ya kai kaman ya zo ga takashin ta ya zama ta wani kaman illa, dole ne wuri ya saki kenan naƙuda ta zama samu matsala har ya kai samu kwaso ga wurin kashin ki. Kenan ka gani aiki abai ba tashi ai bai daɗi. Kowa san da lahiya kama ka kare tashi balle ba kan lahiya, tunda tashi ka ga yana sa estoma mace mai ciki kuma estoma ka gani bai mata ba ko.
To, majar yawan amfani da kankara ko kuma glass da muke kiran shi nan yana tattare da wata illa ko shi ma yaya ne matsayin shi?
Ruwa dai ne za ta shan su ba sai ta sha su ruwan wanda za a ci a gano za ta yi majina ƙwarai hakan gaba aika tana tari, saboda ba a son mace mai ciki ta yi tari da wuri, bakin ma'aiwa na iya budewa da wuri, ma'aiwa na iya tsagewa. A gani ko shi sa ba mu son mace mai ciki ta sha ruwan glass sosai, amma dai daidai daidai kamar wannan daidai dai gwalgwado yan ruwa dai su ba sanyi su ba zafi ba dai kina ke su, amma irin wannan a samu glass ana tamna kullum kina likita kina tari, tari bai yi ga mace mai ciki. Tunda nan kake ganin mace ba ma'aiwa ta cage a ce mace na zuba da ruwa, tunda yunkurin tarin nan shi zai sa ma'aiwa ta cage, sai an ce da wuri mace ciki yana zuba da ruwa kenan da wuri, rupture premature ake cewa na membrane a nasaranci haka ake cewa. Shi mace mai ciki, mace tana ciki ai kowa san kwaɗai gare ta mana. Mace tana ciki a ci wannan a ci wannan a ci wannan, ai ba za a gajiya da ita ba, ba za a gajiya da ita ba, saboda ni sai a diba a gani tana za ta kawo ta sabuwar duniya kuma za ta kawo karuwa a cikin gida. Kenan namiji ga a ce a gashi da ita. Kan gani kamar cikin abubuwan da ya kamata a ce kaɗan kaɗan ana samun su, ba ci a ai kullum sai miji ya bankaro miki kaza ko kuma leda cike da anta ko kuma kwai ya ciko miki leda ka miki ki canye, gobe ki ce mishi to ko ina yana jira, a'a, daidai gwargwado abin da ya samu sai ka miki. Amma da ya kamata shi da kanshi ya san abubuwan da ya kamata masu umarni. Aka samu kamar kwana biyu shi da kanshi kana ganin tana zama mace mai ciki abin tausayi ce. In ka zo ka samu illa ce mata amshi gani aka samu a ɗan ci, hakan ne za a yi ta yi, ba ci a za a yi haka na haka in ma baki ya zo ka yanke awa ma kuɗin za a tattara a sai rago kin cinye kayan tun daga nan. Kenan dai a rinka yi ai kada dan kada dan da eh to madalla.
Masu sauraron mu.